Yanzu wani gwamna nan makocinmu, na je na cewa da ya ci amanar mai gidansa gara ya mutu.
Wannan an yi.
A karon farko, Kwankwaso ya yi zazzafar magana a kan Abba Gida Gida. A karon farko, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana fusatarsa da ƙufularsa da kuma tsananin jin haushinsa akan abin da gwamnan Kano Abba Gida Gida ya yi masa, inda Kwankwason ke ganin Abba Gida Gida ya yi masa butulci da rashin mutunci da kuma rashin adalci. Abin da ya faru a Kano tsakanin Kwankwaso da Abba Gida Gida abu ne sananne, musamman ga masu bibiyar al'amuran siyasa a faɗin jihar, wanda kamar yadda aka sani, Allah ne ya ba wa Abba Gida Gida kujerar gwamnan Kano, amma ta silar Kwankwaso. Kwankwaso ne ya yi ruwa ya yi tsaki, ya yi uwa ya yi makarɓiya. Kwankwaso ne ya tsaya tsayin daka ba dare ba rana wajen ganin cewa Abba Gida Gida ya zama gwamna a Kano. Kuma kamar yadda aka sani a siyasar Kano, a gurin Kwankwaso har ma a gurin Abba Gida Gidan, ba su da wasu manyan mashahurai kuma sanannun abokan gaba kamar su Ganduje, ko kuma a dunkule a ce ba su da abokan gaba kamar jam'iyyar APC, wato jam'iyyar su Ganduje da su Tinubu. A baya, shi kanshi Gandujen ana kallonsa a matsayin yaron Kwankwaso, domin duk tsawon shekarun da Kwankwaso ya gwamna a Kano, ya yi ne tare da Ganduje a matsayin mataimakinsa. Kuma a lokacin da Kwankwaso ya ƙarƙare wa'adin zamansa gwamna a Kano, sai ya ɗaga hannun Ganduje ya gaya wa 'yan Kano cewa ga wanda yake so su zaɓa a matsayin gwamna, wanda zai ɗora daga inda ya tsaya. Kuma hakan aka yi, jama'ar Kano suka yi cincirindo, suka yi tururuwa, suka zaɓi Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai bayan Ganduje ya zama gwamna a Kano, sai kuma aka samu wani uwar watsi da tarwatsewa tsakanin Gandujen da Kwankwaso. Tun daga nan kuma gaba ta ƙullu mai zafi a tsakaninsu, wadda har yanzu wannan gaba tana nan tana ci gaba da yaɗuwa. Don haka wasu a Kano, musamman masoyan Kwankwaso, suke ganin cewa babu wani mashahurin butulu a duk faɗin jihar Kano kamar Ganduje. Sai dai yanzu waɗannan masoyan Kwankwaso suna ma ganin cewa Abba Gida Gida ya mafi Gandujen cin amana da kuma butulci. Domin kamar yadda Kwankwaso ya nuna Ganduje aka zaɓe shi a Kano, haka dai Kwankwason ya nuna Abba Gida Gida shi ma aka zaɓe shi a Kano. Yanzu kuma kwatsam Abban ya canza sheƙa, ya bar gurin Kwankwaso ya koma gurin su Gandujen, waɗanda su ne manyan abokan gaba a gurinsa tun asali. To tun dai da Abba Gida Gida a matsayinsa na gwamnan Kano ya bar gurin mai gidansa Kwankwaso ya koma gurin abokan gabarsu, wato su Ganduje, ma'ana ya koma jam'iyyar APC. Wannan al'amari ya yi matuƙar ƙona Kwankwaso rai, ya ɓata masa rai, inda a cikin gwamnatin Abban duk wasu masoya Kwankwaso na haƙiƙa 'yan amana suka ƙi bin Abban, duk da cewa shi ne gwamna yana tare da kujerar gwamna a Kano, amma suka ƙi bin shi suka koma gurin Kwankwaso, yayin da wasu kuma suka ci gaba da tafiyarsu a siyasa tare da Abba Gida Gidan, inda wasu ke ganin cewa duk wanda ya ci gaba da tafiya da Abba Gida Gida a wannan al'amari, to tabbas ba masoyin Kwankwaso ba ne. To tun dai bayan faruwar wannan al'amari, Kwankwaso ya sha yin magana, inda yake bayyana damuwarsa da takaicinsa akan abin da Abba Gida Gida ya yi masa. Sai dai amma Kwankwason bai taɓa bayyanawa ƙuru-ƙuru akan matsananciyar damuwar da ya shiga a dalilin abin da Abba Gida Gidan ya yi masa sai a wannan karan. Bari ku ji a wannan karan zazzafan saƙon da Kwankwaso ya aika wa Abba Gida Gida.
In kai ba mai butulci ba ne, in kai ba maciyin amana ba ne, ba yanda za ka yi sun haɗa kansu guri ɗaya ka tafi ka je ka dangwala musu. Wannan ita ce haɗarin da kawai jihar Kano. Yanzu wani gwamna nan makocinmu, na je na cewa da ya ci amanar mai gidansa gara ya mutu.
Wannan an yi.
Ai kaga wannan ya fito da wata daraja. Yau an zo ana neman gwamna, na ji labarin an je gurin sa ina neman gwamna, sai ya ce ka tafi gurin mai gidana. Ai kaga wannan shine mutunci, shine daraja, shine sanin ya kamata. Shi kuma in yana da daraja, yana da daraja kuma yana da ita, shi sa watakila aka samu wannan. Ai kaga abin da zai shine ran da za a fitar da gwamna sai ya ce zo wa kake so. Haka ake yin rayuwa. To amma yanzu gashi kun yi wahala, mun yi wahala, an yi zaɓe 2019, an ci zaɓe, an ƙwace, an yi baƙin ciki, an yi ɓacin rai, an yi haƙuri, an zauna da fatara, an zauna da yunwa, ana kallo waɗansu suna yin cuwa-cuwa, A jihar Kano suna rabon fulotai, ana kashe fulotin masallatai da na makarantu, ana sayarwa, mutane suna ɗiban dukiyar jama'a. Jama'a sun zo sun ce ba wannan suke so ba, so suke yi a maimakon a kashe makaranta a raya makaranta, a maimakon a ɓata asibiti ko a yi kaza a zo a gyara. To kuna gani yanzu sun ɗauka sun koma can wurin waɗannan mutanen da suke abin da mu muke cewa ba daidai ba ne. Wannan mutane da yawa sun yi magana, ba a taɓa ganin irin mutunci irin wannan ba, kuma na tabbata Allah ba zai bari ba. Ko
Insha Allah.
Mutanen Kano wa'anda dai na sani na Kano, babu yadda za a yi maza da mata su sassauta. Amma har yanzu ba su yadda wannan maganar gaskiya ba ne. An faɗa, an faɗa, saboda abin ya yi nisan da yake hankali ba ma zai daɗe shi. Amma alhamdulillahi, mun gode wa Allah, ga mu da ranmu da lafiyarmu. Allah ji kan Malam Aminu Kano. Rigingimun da suka taso masa irin waɗannan ba su ma kai ƙarfin wannan ba saboda alaƙa. Allah bai sa zai kai labari ba, ya rasu a cikin ɓacin rai na irin wannan abubuwa da aka yi masa. Wanda suke da shekaru da yawa a nan sun san Malam Aminu Kano, kuma sun san irin ɓacin rai, rediyo da talabijin da aka ringa shiga ana cin mutuncin Malam Aminu Kano a Lalakati, wani program da aka yi. Duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke kaga sai mu gode wa Allah tun daga mu da ranmu da lafiya da mutunci da daraja. Su kuma duk abin da suke zato za su samu, abu ɗaya suka samu, shine kuɗi. Sun tara kuɗi, sun tara kuɗin da ba shi da wani amfani. Kuɗi a gurin ɗan siyasa ka danna shi ƙasa. Matan nan da in ka ba ta 20,000, 50,000, ka ba ta jarin da in Allah ya baka yawan rai wata rana kai ma sai ka amfani.
Gaskiya ne.
Ganduje ya fitsara kafarsa, ya tafi ya je ya shiga wani abubuwa na shirme, ya kafa Gandujiya. Ita ce ta farko, ga wata Gandujiya ta biyun yanzu. Wa'annan su ne 'yan Gandujiya. Yanzu su ma wa'annan ɗin sun zo, kai ka rantse da Allah kafin a zaɓe su ba za su ci mana amana. Amma kaga halin ɗan adam, ran da Allah ya samu mutum mulki, mulki kuma irin wannan yana tafiya da dukiya da isa da sauransu, mai ƴan ƙanƙanuwar ƙwaƙwalwa sai ma ya ɗauki wuƙa ya huda cikinsa. Saboda yadda abin da suke yi kenan. Ta ina za ka fara? Wace wannan rundunar ta ina za ka tafi? Sanda aka zaɓe su muna da gwamna? Sanda aka zaɓe su muna da chairman na local government a Rogo ko kansila? Sanda aka zaɓe su muna da shugaban ƙasa? Wai yanzu kuma mutum duk gani yake yi yanzu wa'annan ne su ne Allah, su ne 'yan Kwankwasiya, su ne za su fitar da su. Wani kana gani hotuna duk an sa su ne wanda za su zo a nan jihar. Wasu ma ba su san wai mai ƙasa take ciki ne, wai wane ne za ka haɗa hotonka da shi a gani a yi murna, waye za ka haɗa hotonka da shi ka taimaka masa, ko kuma shi ya taimaka maka jama'a su soka. To Allah ya taimake mu, yanzu duk mutsiyatan sama da ƙasa sai haɗa kansu suke yi guri ɗaya, yadda yake zai mana daidai. Ran da aka zo zaɓe ba za a zaɓi wani don wani ba, domin kowa mai baƙin jini ne.
Gaskiya ne.
Kuma ina son gode muku ƙwarai da gaske da kuka zo wannan ziyara, wanda jiya aka gaya mun aka ce kuna so za ku zo, na ce sai ku zo domin ni ma ina son ganin ku.
Insha Allah.
Gode muku saboda irin hoɓɓasa da kuke yi, saboda irin ƙoƙarin da kuke yi na yada wannan tafiya a wannan lokaci a ƙaramar hukumar Rogo.